Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar da su je domin a yi musu rigakafin allurar corona domin rage yaɗuwar ta a cikin al'umma. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci gwamnatin tarayya ta samar da sansanin horas da sojoji a dazukan ƙasar domin rage magance wato matsalar tsaro. Rundunar 'yan sanda ta ce ta ƙwato manyan bindigu 1,889 da harsashin mai rai wanda ya kai sama da 50,000 a shekarar 2021. Mutane shida sun mutu yayin da 12 suka jikkata a wani hatsarin mota da ya faru a jihar Ogun. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 20 ga watan Jumada Ula shekarar 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran kamar haka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar da su je domin a yi musu rigakafin allurar corona. Shugaban ya yi wannan kira ne a cikin saƙon Kirsimeti da ya aike wa 'yan ƙasar a ranar Juma'a. Ya ce allurar rigakafin za ta taimaka wajen rage yaɗuwar cutar corona a wannan lokaci. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa na yin duk mai yiwuwa domin ganin an magance matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar. Shugaba Buhari ya ce ba zai yi watsi da alƙawuran da ya ɗauka wa 'yan ƙasar ba yayin yaƙin neman zaɓe. Shugaban ya ce zai tabbatar ya cika alƙawuran da ya ɗauka kafin wa'adin mulkin sa ya cika na shekara 2023. Shugaba Buhari ya taya mabiya addinin Kirista murnar sake zagayowar ranar Kirsimeti na shekarar 2021. A makon da muke gab da bankwana da shi ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayar da hutun ranar Litinin da Talata da kuma ranar 3 ga watan Janairu na shekarar 2022 a matsayin ranar hutu ga ma'aikata domin wato murnar zagayowar ranar Kirsimeti a sabuwar shekara, wato da sabuwar shekara. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci gwamnatin tarayya ta taimakawa gwamnoni domin shawo kan matsalar tsaro a jihohin da ake fuskantar rashin tsaro. Gwamnan ya yi wannan kira ne a yayin da ya je fadar shugaban ƙasa ta Najeriya Muhammadu Buhari a ranar Juma'a. Gwamna Ganduje ya ce mafi yawan dazukan ƙasar nan na ɗauke da 'yan bindiga da makami, wato da 'yan fashi da makami, masu garkuwa da mutane da sauran masu aikata muggan laifuka. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar samar da sansanin horas da sojoji a dazukan da ke iyakokin jihar Kano, Plateau, Bauchi da Kaduna. Gwamnan ya ce ya je ganin shugaba Buhari ne domin samar da wato domin sanar da shi halin da ake ciki na tsaro a jihar Kano tare da ƙalubalen da ake fuskanta. Ya ce mafi yawan dazukan ƙasar nan na ɗauke da masu aikata manyan laifuka, kuma ita ce babbar matsalar da gwamnoni suke fuskanta. Haka kuma samar da sansanin horas da sojoji da wato a sauran dazuka zai taimaka wajen rage yaduwar masu aikata laifuka a cikin dajin. Gwamna Ganduje ya yaba wa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari akan ƙoƙarin da yake a ɓangaren tsaron ƙasar, wanda ya ce a duk da haka suna buƙatar taimakon gwamnatinsa domin ƙarfafa tsaro a sauran jihohi. Gwamna Ganduje ya ziyarci shugaba Buhari a ranar Juma'a kwana guda gabanin yau da ake cika shekaru 72 a duniya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da bayar da garaɓasa ga 'yan ƙasar domin yin tafiye-tafiye a jirgin ƙasa kyauta albarkacin Kirsimeti. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da jiragen ƙasa Najeriya Mahmud Yakubu ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce 'yan ƙasar za su kwashi albarkacin ranar Kirsimeti na yin tafiye-tafiye kyauta tun daga ranar Juma'a 24 ga watan Disamba zuwa 4 ga watan Janairun shekarar 2022. Ya ce garaɓasar ta ƙunshi dukkanin jiragen da ke ƙarƙashin hukumarsu ta Nigeria Railways Corporation wato NRC. Wannan wani mataki ne da hukumar ta ɗauka haɗin gwiwa da ma'aikatar sufuri a Najeriya domin sauƙaƙawa masu tafiye-tafiye a yayin bukukuwan sabuwar shekara da kuma Kirsimeti.
Wasu daga cikin jihohin da za su iya kwasar garaɓasar akwai jihar Lagos, Abia, Rivers, Kano, Neja, Ibadan, Kaduna da kuma babban birnin tarayya Abuja. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar wato bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci manyan hafsoshin tsaron Najeriya da su yi ƙoƙarin kawo ƙarshen Boko Haram gabanin shekarar 2023. Shugaban ya yi wannan kira ne a ranar Juma'a a Abuja yayin da yake jagorantar tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan tsaron Najeriya. Ya ce lallai jami'an tsaro su kawo ƙarshen mayaƙan Boko Haram kafin wa'adin mulkinsa na biyu ya cika. Shugaba Buhari ya kai ziyarar aiki Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a ranar Alhamis, kuma a ranar sai da mayaƙan Boko Haram suka harba makami mai linzami kusa da filin sauka da tashin jiragen sama. Mutane da dama ne suka rasa rayukansu a harin, yayin da wasu da dama suka jikkata a sanadiyar harin. Muhammadu Buhari ya sha alwashin kawo ƙarshen mayaƙan Boko Haram da sauran ayyukan ta'addanci kafin wa'adin mulkinsa na shekarar 2023 ya cika. Kuma ya ce nan da wani lokaci dukkanin wani ta'addanci da ake fuskanta a Najeriya zai zama tarihi. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da ƙwato makamai guda 1,889 yayin da ta ƙwato harsashi masu rai guda 52,577 a shekarar 2021. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya CP Frank Mbashi ne ya sanar da haka. Ya ce sun kwato gurneti da makami mai linzami, sai bindigu ƙirar AK-47 da AK-49 da kuma wasu bindigu ƙirar gida. Ya ce sun samu nasarar ne daga watan Janairun 2021 zuwa watan Disambar shekarar 2021 da muke gab da bankwana da ita. Ya ƙara da cewa sun kama masu laifuka daban-daban, ciki har da masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami da sauran masu aikata laifuka. Frank Mba ya ce an kafa wani kwamiti mai ƙarfi wanda jami'ansu suke jagoranta domin magance yadda ake shigo da makamai cikin ƙasar Najeriya. Sannan daga cikin makaman da suka kama akwai wasu da ake ikirarin suna da lasisi, sai dai bayan binciken da suka gudanar sun gano cewar Wato makaman ba su da lasisin mallaka. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura FRSC reshen jihar Ogun ta sanar da mutuwar mutane shida da kuma wasu mutane 12 da suka samu raunuka a wani hatsarin mota da ya faru. Kwamandan hukumar Ahmed Umar ne ya sanar da haka a wata ta jihar Ogun. Ya ce al'amarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3:20 na daren Juma'a wayewar yau Asabar. Mutane 18 hatsarin ya ritsa da su, kuma 12 daga ciki sun samu munanan raunuka yayin da shida suka mutu. Tuni aka aike da gawarwakin mutanen da suka mutu a asibitin Idera da ke Shagamu, yayin da aka kai waɗanda suka samu rauni asibitoci daban-daban domin ceto rayuwarsu. Haka kuma hukumar ta tsayartar da wasu kuɗaɗe da suka kai naira 127,900 a wajen da al'amarin ya faru. Sai dai hukumar ta zargi cewar gudun wuce sa'a ne ya haifar da hatsarin, wanda hakan ya yi silar rasa sarrafa, wato silar rasa yadda zai sarrafa motar. Kwamandan ya buƙaci matuƙa ababen hawa da su dinga bin dokokin tuƙi domin kare rayukansu, lafiya da ma dukiyoyinsu. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.